Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 28. Wayar shi ta hau tsuwa yana dubawa ya ga Fina ce. Cikin sauri ya ɗauka. Queen. Fita ya domin amsar kiran da sarauniyar tasa ta yi masa. Mai Ammar, kuɗi nake so, ga nan shopping na fito, kuɗin da na fito da su ba su isa na. Ok, ba ki yo min text message ɗin account number ɗinsu sai na tura musu yanzu. Ok, kana ina ne? Ina gida. Kana tare da family ɗinka dai suna zagi na dai. Haba Queen, me kike yi musu da za su zage ki? Ka ga malam, yi min shiru, ba na son wani explain. Datse wayar ta yi kawai. Ammar bin wayar ya da kallo. Sake kiran ta yi amma ba ta yi picking ba, har wajen kira uku ya mata. Amma ba ta ɗaga ba. Shigowar message ya ji ta turo masa account number, transfer ɗin 50K ya mata. Komawa ya cikin falon. Sorry, na yi waya ne. Fatima taɓa baki ta yi domin ta fahimci ko da wa ya yi wayar. Shi ya sa yake wani kyarmar ɗauka. Khadija, mu je, maraice na yi. Kallon agogon hannunsa ya Ammar, yadda kuka ba da too much ɗin nan ya kamata a yi muku hoto. Ammar murmushi ya tare da kallon Dije ta gefen ido. Fatima miƙewa ta yi tare da ɗaukar wayar ta, to ku shirya. Ammar matsowa ya dab da Dije, Fatima ta ɗauke su. Haka ta ƙara ɗaukar su inda ya riƙe hannun Khadija. Fatima sai ta yi musu pictures kala-kala inda in ka kalle su sai ka ɗauka wasu cikakkun masoya ne wanda suke matuƙar soyayya saboda dacewar da suka yi. Fatima har gun mota ta rako su, sai da ta ga tafiyarsu sannan ta dawo. Ammar kuwa tun da ya shiga mota ya canza yanayin fuskarsa sai ka ce bai taɓa dariya ba. Wata katafariyar supermarket suka nufa, wadda ake ji da ita a cikin garin Lagos. Gun parking suka samu suka yi, Ammar fitowa ya buɗe masu Samha murfin motar suka fito, sannan ya dawo ciki. Kallon Dije ya yi. A nan ba a yi musu ƙauyanci saboda ba su harka da ƙauyawa, don haka ki san yadda za ki adana ƙauyancinki. Fitowa inda Dije ta biyo bayansa, inda ta riƙe hannun Samha suka nufi ciki supermarket ɗin wadda Dije tun kafin su shiga ta fara kalle-kalle, inda tuni Ammar tuni ya yi gaba shi da Imam da Yazid. Dije tana kalle-kalle ji ta yi ta yi tuntuɓe da wani abu. Saura kaɗan ta kife inda gyalen da ke jikinta ya warware daga rolling da Fatima ta yi mata. Gashin kanta ya bayyana. Tana ɗagowa mutum ta gani gabanta ya kafe ta da ido. Don Allah ka yi haƙuri, ban lura ba ne. Murmushi ya yi, kyakkyawa, tsarki ya tabbata ga wanda ya tsara wannan halitta mai matuƙar kyawu. Ina dai fatan ba ki ji ciwo ba ko? Ban ji ba. Jan hannun Samha ta yi za su bar gun, da sauri ya tare ta. Don Allah ki bani minti 2 ne na bayyana kaina a gare ki. Da farko, hango Ammar ta yi yana nufo inda suke, gabanta ya wani mummunar faɗuwa. Shi kan Ammar ya juya ne bai ga Dije ba, yana gudun kada ta je ta yi wani ƙauyancin, shi ne ya dawo. Hango ta yi da wani gaban shi ya ji ya faɗi, tare da wani ɓacin rai. Cikin sauri ya isa gun, yana zuwa ya wani fisgo hannun Dije. Dije kusan faɗuwa ta yi domin fisgar hannunta da Ammar. Shi kan waccan da sauri ya tare Ammar, don Allah ka tsaya, magana za mu yi. Wallahi tsakani da Allah nake son ta, aurenta zan yi in yayanta ne kai. Ammar wani kallo ya watsa mishi tare da daka mishi tsaki ya ja hannun Dije suka bar gun. Ammar kuwa cikin wani tsananin fushi Ammar ya juyo idonsa. Dije tsorata ta yi da yadda ta hangi idonsa ya canza launi. Saukar mari ta ji tas a bisa kuncinta. Ba ki san darajar aure ba ne da za ki tsaya kina ma wani mutum magana? Kar ki ɗauka kishinki nake domin abin da ake so ake kishi. To ni ina kare aurena ne ba kishinki nake ba. Domin ba abin da zan ma kishi a tattare da ke. Duk kar ki ɗauka ina kishinki. Ammar gaba ya yi ya ƙyale Dije, dama tuni su Samha sun shige ciki, ba su ga lokacin da ya mare ta ba. Dije shafa inda Ammar ya mare ta ta yi da sauri, daidaita fuskar ta ta yi ta bi bayan su Samha, inda Samha ta hango wani teddy. Har ta ɗauke su a haka Ammar ya dinga ɗauko musu manya-manyan cakulet da sweet-sweet. Yana zuba musu, yana cikin ba su ya ɗaga idonsa, abin da ya gani ya sa shi faɗuwar gaba mai tsanani. Fina ce ya hango sun nufo inda suke. Juyawa ya hangi Dije ita da Samha. Samha tana gwada mata wani abu. Tsawonta ba ya kaiwa ta ɗauko mata. Jawo Dije ta ƙarfi ta faɗa jikinsa suka ɓace daga nan sai da ya ga fitar Fina sannan ya ɗan jima sannan ya fito. Ita kan Dije kasa samun natsuwa ta yi domin tana tsoron Fina ta ganta da Ammar. Shopping ɗin da ba a yi cikin natsuwa kenan ba. Ammar suka fito. Yana yi yana waige har suka shiga mota. Ammar suna isowa tambayar mai gadi ya yi su Fina sun dawo? Sanar da shi ya ba su dawo ba. Ajiyar zuciya inda ya fakin, ki yi sauri ki fita, kada Queen ta zo ta iske ki ni da ke.
Dije murfin mota ta buɗe ta fito suka fito da ledar shopping ɗin suka nufi ciki, inda tuni har an fara sallar magariba. Tana shiga part ɗin su Fatima ta iske suna sallah, aje ledar shopping ɗin ta yi. Samha, ku taso mu je mu yi sallah, kun ga su anty sallah suke su ma. Riƙo hannunsu ta yi suka nufi part ɗinta, inda ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta saka su Yazid suka yi suka zo suka tada sallar ba ko ɗaya. Ammar kuwa ya fito daga mota ne, motar su Fina ta shigo gate ɗin. Ajiyar zuciya Ammar ya yi saboda ba ta tarar da shi da Dije ba, yana tsaye har suka fito. Ammar murmushi ya sakar ma Fina, "Queen, har kun dawo ne?" "Eh." Fina kallon shi ta yi daga sama har ƙasa, "My Ammar, ina ka je ne yau?" Ammar ɗago idonsa ya kalle ta, "Me kika gani ne, Queen? Na ga ka yi wani dressing kamar mai shirin zuwa taɗi gun budurwa." "Babu inda na je, Queen, na kai su Samha shopping ne." "Su waye hakan?" "Daughter ɗin Aisha sister na." Fina harara ta wurga ma Ammar tare da tsaki. Hannun Khairu ta ja suka bar gun. Ammar bin Fina ya da kallo yadda ta yi masa, fita ya nufi masallaci. Inda Ammar ana sallama sallah bai tsaya wani addu'a ba ya fito. Sakacin Ammar kenan shi ya jawo masa komai, rashin addu'a. Dije bayan sun gama sallar ta yi addu'o'inta wanda kowace sallah sai ta yi. Yanzu ma saboda hayaniyar su Yazid ba ta daɗe ba ta ninke kafet ɗin sallar ta yi suka nufi part ɗin su Anty Fatima, su ma sun idar da tasu. A nan Dije ta ɗan zauna. Ba ta jima ba ta miƙe ta ce musu tana zuwa. Zuwa ta yi ta canza kaya ta nufi part ɗin Fina domin yi mata abin da ya dace. Sai da ta kammala har an yi sallar isha'i sannan ta je ta yi ta koma gun su Anty Fatima, inda suke fira jefi-jefi, inda suka ba ta duk wani abu da Mami ta ba da a kawo mata, su garin ɗanwake, kuɓewa da su zoɓo da dai sauransu. Duk wani samfurin abun abinci namu na Hausawa Mami ta ba da a kawo mata. Ƙarfe 10:45, Ammar ya shigo gun su Anty Aisha, inda suke kallon wani fim inda ya biye Dije ta biye musu tana kallo. Anty Bahijja, kun riƙe min mata, dare ya yi bacci nake ji na kasa. Anty Bahijja zaro ido ta yi. Me ya yi zafi mai mata, ɗauki matarka ku je. Khadija, shi ne kin san dare ya yi fa amma kika ƙi tahowa? Ko ko duk daɗin firar ne da su Fatima? Dije ba ta yi masa magana ba. Hannun Ammar ta ji bisa nata. Khadija, taso mu je, bacci nake ji. Dije miƙewa ta yi, Anty Aisha, sai da safen ku. Allah ya tashe mu lafiya, Khadija. Har suka fita hannun Ammar yana riƙe da na Dije. Part ɗinsa ta ga sun shiga, harara Ammar ya mata, ki je ki yi wanka domin kada ki kwanar min ɗaki da warinki, kuma ki darje jikinki sosai kafin ki shigo min ɗaki. Ammar hayewa ya bisa gado ya jawo laptop ɗinsa yana dubawa. Dije fitowa ta yi ta shiga part ɗinta ta fara wanka sosai sannan ta fito. Zura wata riga ta yi doguwa wacce ba ma ta taɓa sa ta ba. Bin jikinta ta yi da turaruka har da wanda Yagana ta ba ta, wanda ba ta taɓa amfani da shi ba gudun kada Ammar ya yi mata wani cin mutuncin. Ta fito tura ƙyauren ɗakin ta yi ta shiga, tare da sallama. Yana zaune bisa gado sai aikin latsa laptop yake. Can gefe Dije ta samu ta rakuɓe. Ammar kuwa tun shigowarta yake jin wani fitinannen ƙamshin turare. Daurewa kawai yake, amma tuni ya canza mishi tunani. Daurewa kawai yake yana aikin, ƙarshe rufe laptop ɗin ya yi, ɗago idonsa ya yi ya ɗora ga Dije wacce ta takure cikin hijabinta. Kina zaton wani abu zan miki ne da za ki zuro hijabi kamar matar liman, ko kuwa mai shirin zuwa wa'azi? Dije ba ta yi masa magana ba tsoronta kada ya ce ta cire hijabin domin gaban rigar matse yake breast ɗinta a bayyane suke. Addu'a ta fara tsinkayi muryar shi ta ji, ba ki ji abin da na ce ba ne? Don Allah ya Ammar ka yi haƙuri ka bar min hijabina. Wallahi sai kin cire, na san abin da kika sako a ciki. Dije gani ta yana ƙoƙarin tasowa ya cire mata, hawaye ta fara yi, tare da miƙewa tsaye, don Allah ya Ammar ka bar min hijabina. Ammar bai saurari maganar Dije ba ya nufo inda take. Fisgo ta yi daga ita har hijabin ɗin. Cire hijabin ya yi wurgi da ita guri guda. Dije da sauri ta saka hannunta ta rufe breast ɗinta. Hawaye suna zarya a fuskarta. Ammar kamo gashin kan Dije wanda ke nannaɗe kullum sai ƙamshi yake. Wai mene kika maida ni ne ɗanki? Dan kin gan ni sai ki ta ɓoye-ɓoye, wannan ƙirar naki ko wadda kammala su ba ki yi ba kike ƙoƙari, amma yau zan nuna miki kuskuren da kike gurin ɓoye min abin da ba ki kammala ba. Dije tuno da haɗuwarsu da ta yi ba ta ji da daɗi ba. Da sauri ta miƙe za ta fita Ammar ya fisgo ta har tana karo da bango, inda goshinta ya bugu, amma bai damu ba. Matse ta yi a jikinsa tare da maɗaurin rigar inda baki ɗaya breast ɗinta suka fito. Ammar wani yar ya ji a jikinsa tare da jin sa jikinsa ya ɗauki mazari, domin gani ya yi tamkar an ƙara musu girma a bisa lokacin da ya gansu, lokacin da ya shigo biɗar Fatima.
Dije rintsa idanuwa ta yi, hannun Ammar ta ji bisa breast ɗinta, yana murza su da ƙarfi. Ammar kuwa tun da ya ɗora hannunsa ya ji zai fita daga hayyacinsa, domin duk tsawon zamansa da Fina bai taɓa jin sa ba. Ammar ci gaba da murzar su ya yi da ƙarfi tamkar zai cire mata su a jikinta. Ammar nema yake ya manta inda yake domin ba ƙaramin gigicewa ya yi ba. Haɗa jikinsa kawai da ya yi da Dije. Dije kuka take kamar za ta shiɗe saboda murzar da Ammar yake mata, ba kaɗan ba ce. Ammar ɗaukar Dije ya yi ya nufi bisa gado da ita, inda joystick ɗinsa ta miƙe babu alamun komawarta. Ammar ida cire wa Dije rigar da ke jikinta ya yi ya nufi hanyar, abin da ya gani ya saka shi sakin wani tsaki. Ammar wani tsaki ya ja tare da sauka daga bisa gadon. Dije da sauri ta rarumo hijabi ɗinta tare da rigarta ta buɗe ɗakin da sauri ta fito. Cikin tsoro da wani firgici. Hango mutum ta yi kamar Fina, da sauri ta shige wani lungu har sai da Fina ta wuce ɓangaren Ammar ta ga ta nufa. Dije tana ganin wucewarta da sauri ta fito daga inda ta ɓoye ta nufi part ɗinta. Dije tana zuwa faɗawa ta yi bisa gado tare da sakin wani kuka domin duka jikinta wani irin ciwo yake. Ga breast ɗinta da ke mata ciwo, ga mararta da ta fara ciwo. Ta yi mamakin zuwan period ɗinta yanzu, ba lokacin zuwan shi ba. Tashi ta yi ta nufi banɗaki don ta gyara kanta. Ammar kuwa yana shiga toilet jikinsa ya fara zubawa ruwa ta ko'ina. Sai sannan hankalinsa ya fara dawowa jikinsa. Ya tuna ko wace ce. Tsaki ya ja idon shi ya fara wassafo mishi surar Dije. Ga breast ɗinta yadda suke da wani taushi. Hatta skin ɗinta laushi gare shi tamkar na jarirai. Hannun shi ya dunƙule ya kai wa bango naushi. Tsaki ya sake ja ganin sai ya yi wanka daga haɗuwa ko kusantar ta bai yi ba. Amma wankan tsarki zai yi, tsaftace jikinsa ya yi, ya fito ɗaure da towel. Wanda ya gani ya sa shi faɗuwar gaba. Fina ce zaune a bisa wani ɗan tebul da ke tsakiyar ɗakin. Kallon shi ta yi. "My queen, ba ki yi bacci ba?" "Eh, me ya faru da ɗakin nan ne? Me kika gani ne, my queen? Ba ga yadda ɗakin ya ne kamar an yi faɗa a ɗakin ba? Dubi kafet ɗin ɗakin nan, dubi zanin gadon da ke sama. Tamkar an yi kokawa a saman shi." Ammar wani miyau ya haɗiye tare da tattaro kalaman bakinsa. "Wallahi wasu takardu ne nake biɗa gobe zan ba da su ofis, shi ne na rasa inda na aje su nake ta bincike." Fina taɓe baki ta yi. "Ka gyara ɗakin, bacci nake ji, wancan bebin ya hana ni bacci, ga shi ina buƙatar yin bacci ne." Ammar kakkaɓe gadon ya fara yi, yana cikin gyarawa ya kicibis da ɗan kunnen Dije. Da sauri ya ɗauke sai ya saka cikin aljihun wandon da ke jikinsa. "Queen, na gama to." Tashi ta yi ta nufi gadon ta kwanta. Ammar ida tattara kayan ɗakin ya tare da kashe lantarki ya kwanta. Jawo Fina ya yi jikinsa ko ya rage tunanin siffofin Dije da ke mishi yawo a ido. Ji ya yi Fina ta ture sa. "Me haka? Ni fa ba na son haka, ko nufin ka zan sake yadda ka ƙara ɗura min ciki? Haihuwar da yau kwana na 2 da yin ta, ba na son haka." Tsaki ta ja tare da juya mishi baya. Ta matsa can. Ammar dafa marar shi inda wani bacci ya ɗauke sa. Washegari, Dije da wuri ta farka inda ta shiga kicin ta haɗa komai na ɓangaren Fina, duk abin da take buƙata ta kammala mata. Sannan ta fara haɗa wa su Anty Fatima. To masu saurare,